Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To babu shakka, idan ya zama mutum yana da jahilcin abu, kafin yanke hukunci ya kamata yi tambaya, saboda ba don wani abu ba, don kai ya zama mutane su ringa masa dariya bai san abin da yake yi ba. Na yi mamaki waɗannan shugabannin jam'iyya ta APC, ko da yake magana ta gaskiya, APC da ita da shugabanninta sun shiga kusufin siyasa, sun yanzu magana da ake suna cikin intensive care. Don haka za ka ga cewa watan ba sa cikin hankalinsu, ba sa cikin tunaninsu. Yanzu bayan suna cikin intensive care kuma sannan watan suna cikin ɗimuwa da shirme da rashin hankali da rashin gogewa, wanda yake yanzu maganar da ta rage waɗanda muke da kishin jam'iyya mai ƙoƙarin mu ƙwato ta daga hannun 'yan sari domin mu busa mata rai. Domin yanzu maganar da nake gaya maka, watan tana an sa mata oxygen, abin da ya rage kawai ta mutu kaɗan. Ni ban taɓa ganin shugabanni masu shirme shashashe wanda ba su san abin da suke ba irin waɗannan shugabannin. Mu da jama'iyyar mu, ku zo ku ce wai kun kori kwamanda, kuna zancen banza, zancen wofi. Kuma gashi inda za ka san cewa shashashai ne a wajen shugabancin jama'iyya, ba su ma iya shi ba. Shugabancin jama'iyya da ward ake fara dakatar da mutum, ko kuma a kafa kwamiti na cewar ga laifin da ka yi, ga laifin da ka yi, ga laifin da ka yi, a zayyano maka laifinka, a ce ka kare kanka. Daga nan daga ward kuma sai izo local government, daga local government izo state. Amma saboda jahilcin siyasa irin nasu, su gaba ɗaya shugabannin ma wai daga sama suka yanke hukunci, mun kori kwamanda, mun dakatar da kwamanda, saboda rashin watan ƙwarewa a cikin watan harkar shugabanci na jama'iyya. To kamar ka ce wai ka ɗauki makaho ne ka ce wai ije iwa mai ido jagora. Waɗannan gafalallin shugabannin da ba su san abin da suke yi ba, da tare da su abin da yasa suna so wai su burge gwamnati ne, suna so kwamanda ya ƙi bin gwamnati, an ƙi ba za a bi gwamnati. Mu ba ma bin shirme don Allah. Hankali da tunani da nutsuwa ita ce aikinmu, da shi muke amfani. Amma ba za mu bi mutanen da ike idansu a makance, ba su san abin da suke ba. Gwamnatin gaba ɗaya ba ta da wani lissafin yaya ta shigo, kawai ta tsinci kanta akan cewa ta shigo. Shi yasa kaga shugabannin suke makafi. Wai yanzu kuma saboda shirme irin nasu, to bara in sake baku wata formula. Yanzu tunda kun yi riga malam masallaci, sai kuma yanzu ku je ku nemo shugabannin na ward kuma su zo su san me za su ce, domin duk abin da shugabannin ward ɗin za su yi, kun raina musu wayo, kun raina musu hankali, kun nuna su ba shugabanni ba ne, ku ne shugabanni. Ban taɓa ganin rashin basira ba irin ta waɗannan shugabannin APC daƙiƙai waɗanda ba su san abin da suke ba a duniya, shashashun shugabanni marasa hankali, marasa tunani. Da kawai ake farawa, sannan a zo local government, amma ku gaba ɗaya wai ku state ɗin gaba ɗaya kuka zo kuka ce an kori kwamanda ko an dakatar da kwamanda. Bari in gaya muku gaskiya, dakatar da kwamanda wannan ba sabon abu bane. Shekara 6 ta wuce zuwa 7 a mulkin Ganduje ma an dakatar da ni da ward, aka dakatar da ni a local government, amma ban dakata ba. Saboda menene? Su da suke shugabanni ma na da ƙwararru, ballantana ku yanzu 'yan shayi waɗanda yake ba ku iya komai ba, ba ku da basira. To yanzu kuma sai ku ce kuma to shikenan, sai ku yi amfani kuma da ward ɗin kuma yanzu ku ce su ba ku takarda, don haka su sa hannu akan an kore ni. Kuma na ga wata takardar banza, takardar wofi da take yawo shekara 6 baya, shugabannin na ga sun sa hannu.
Yanzu kuma an komo da ita saboda rashin basira wanda yake su suka jawo jama'iyyar bakin jini. Kuma dama tun da kuka shigo jama'iyyar nan, shikenan, kun zare mata rai. Shi yasa nace yanzu jama'iyyar an sa mata oxygen kuma tana cikin intensive care. Saboda menene? Waɗanda ba su iya riƙe shugabancin ba su riƙe ta. Don haka abin da ya rage mutuwa za ta yi. Don haka muna neman waɗanda yake 'yan jama'iyyar APC na asali, don Allah su zo su busa mata rai, mu kawo gudunmuwar jini, mu kawo gudunmuwar ruwa. Sannan intensive care, mu ƙoƙarin idan za ta yi sati 3, to mu ce a sa ta wata ɗaya. Sannan oxygen kuma mu sake siyo wasu domin ta amfani har ta farfado. Waɗannan shugabannin sun mata matsar watan kuli-kuli, watan akan murhu. Don haka shirme ne. Kwamanda ina nan daram dam dam. Kwamanda babu wannan isa ikore shi daga cikin jama'iyyar APC, domin 'yata ce. Ku kuma baƙin haure, sojojin haya, daƙiƙai marasa lissafi, wanda ba ku da tunanin ma ya ake yin jama'iyyar. Tun da kuka wannan hukuncin na san cewa kai, waɗannan sakararru ne. Hukunci daga sama gaba ɗaya, babu kwamiti, babu what, babu local government, saboda daƙiƙai ne ku. To don haka ni yanzu na sake ba ku formula, sai ku koma kuma ƙasa ku san ƙaryar da za ku yi, kuma ku je ku ce da shugabannin ward ɗin su zo su yi wani abu. Amma ina gaya muku, tun daga kan shugaban jama'iyya national, mai ake cewa, national chairman na jama'iyya, abin da izo ku iku, wallahi babu wanda isa ya kore ni daga APC. Ya ta ce kuma jama'iyya nake, kuma bana bin yan kora, bana bin abin yarima a sha kiɗa, zancen banza, zancen wofi, bana bin gafalallo marasa hankali, marasa tunani. Daga ƙarshe ina jiran ku, zan muku tonan silili, zan muku bankaɗar da tafi wannan daƙiƙan banza, daƙiƙan wofi.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.